Assalamu alaikum. 'Yan wannan gida muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wani da wani, ko raba wata da wata insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen yarinyar ba mutumin kirki ba ne ba, kuma an hana shi zuwa yaƙi a hannu, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansa yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai ya zama yarinyar kuma ba mutumiyar kirki ba ne kuma an hana shi zuwa yaƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zama cewar yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakar ba alkhairi a ciki, za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, yauwa mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, to sai aka fahimci a wannan abokantakan ba alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. Indai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu ba alkhairi a ciki, to za a yi, idan ana so a raba su, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zama cewar yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana musguna mata, yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u, yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye. To insha Allah zai yi amfani wannan shari'a ba ta yarda da su ba, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai ya zama wannan ƙawancen nasu a wannan abokantakar nasu ba alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron nan yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji da namiji ne suke yin abokantaka, ko kuma kana da ɗa yana da yawo, yana yawo da mutanen banza, kana so ka raba shi da yawo da mutanen banzan nan, to za ka yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Shi dai wannan sirri na farraƙu, indai ana so a raba saurayi da budurwa.
Idan an yi amfani da wannan sirri to fa za a raba su, za su rabu. Idan ana so a raba mace da namiji, idan an yi amfani da wannan sirri to fa za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace da idan fa an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji to insha Allah idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. To sai dai 'yan uwa, mu bisa tsarin yadda muke ba da sirri na farraƙo shine mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana, ya ce mana ga akan abin da ya zai yi ko yake so a mar. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta a yi, to sai mu masa ko kuma mu sa ko kuma mu faɗa mar ya yi. To insha Allah wannan sirri dai ba za mu faɗa muku yadda yake ba har sai mutum ya faɗa mana akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, to kuma mun ga bai dace ba, bai kamata ba, dama ba mu faɗa ma balle mutum ya je ya aikata. Kuma sannan insha Allah 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren mallaka, ɓangaren kasuwanci, samun mijin aure da dai sauran buƙatu duka insha Allah in dai mutum ya tuntuɓe mu to muna ba da taimako a wannan ɓangarori. Kuma ga lambar wayar mu, duk wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani ko za a mar wani aiki zai iya mana magana ta WhatsApp 'yan uwa. Bisalam.